A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin fita sallah ko sallama daga sallah amma bayan cika sallar daidai. Duk wanda ya mafarki ya fita daga sallah bayan ya cika daidai, ya yi sallama daga sallah, ya sallame kuma ya yi sallama yadda ake so, sallama ta hannun dama. To lallai wannan yana nuna cewa haƙiƙa zai samu fita daga cikin ɓacin rai, kuma zai samu sulhu daga wasu mutane da suke da matsala da su, sannan zai samu sauƙi cikin rayuwar al'amuransa. Haka Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na 2, babi na 10, babi da yake magana akan babi ne fassarar mafarkin sallah da rukunanta, shafi na 411, ya ce lallai duk wanda yake mafarkin ya yi sallah ya sallame bayan cikar sallan, zai fita daga cikin ɓacin rai, kuma haƙiƙa al'amura da yawa da yake ciki na tsanani za su gushe a gare shi. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.